Domin samun fatawoyin Malam Jafar masu ilmantarwa da amfanarwa, ku danna subscribe ma wannan tasha namu.
Na ji wani malami ya ce wahabiyawa ba a sha wahabiyawa ko aƙidar wahabiyanci wai ba a shayar da ita ba da ruwan sama sai da jinin musulmi. Ya ce duk tarihin duniya an san wannan. Wai wahabiyawa sun yanka sharifai, wato jikokin annabi ɗaya har mutum 500. Duk wanda aka san yana alburda, duk wanda aka san yana da la'ilu, to sai ya tafi lahira. Kuma sannan a ce masa mushriki, a ce masa arne. Wannan magana ce kawai mutum ya yi ta akan titi wadda babu wani bincike na ilimi da zai gaskata ta. Kaga yawanci sufaye zaka ji suna zage Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. To shi kuma idan kana son ka zage mutum, ɗayan biyu ne, ko dai ya wuce ko kuma yanzu yana da rai. In yana da rai, nemo maganganunsa da suka hukunta ka zage shi ko ka kafirta shi ko ka ce arne ne. In kuma ya wuce, nemo littattafansa su ba da shaidar akan cewa mutumin banza ne ko mutumin kirki ne. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab an haife shi hijirar annabi na shekara 1115, ya bar duniya hijira na shekara 1206. Ya rayu a wurin da ake kira Aljaziratul Arabiya, a garin Uyaina aka haife shi, kusa da garin Riyadh. Tsakanin Uyaina da Riyadh bai fi kilomita 80 ba. Yayi karatu a Makka, yayi karatu a Madina, ya je Iraki, ya zo yayi jihadi, ya kafa daular musulunci, yayi wallafe wallafe, aka yi rubutu game da shi, masoya suka yi, makiya suka yi, turawan mulkin mallaka ma suka yi. To lokacin da ka tashi, ga rubutun shi na hannunsa, ga wanda almajiransa da suka kwankwaɗi iliminsa suka yi a kan shi, ga kuma wanda turawan mulkin mallaka suka yi, ga kuma wanda suke masu adawa da shi mabiya ɗariƙun sufaye suka yi, sai kake son ka san shi wane ne. Ta wace hanya za ka san shi wane ne? Ta hanyar abin da ya rubuta da hannunsa ko wanda aka rubuta a madadinsa? Na hannunsa ne, abin da ya jawo wa kansa sai a masa hukunci da shi. To ya rubuta littafi Kitabut Tauhid, ana karantar da shi. Ubangiji ta'ala ya sharrafa ni na karantar da wannan littafi, na sauke shi har sau biyu ga ɗalibai. Karo na farko a cikin darasi 45, da na zo sabon edition sai na kuma karance shi a cikin darasi 40, kuma dukkan shi akwai shi a video da audio cassette, kuma an sa shi a gidajen rediyo daban-daban, rediyo Najeriya na Kaduna, a Jigawa, Bauchi, ina ne da sauransu. Wanda duk wanda ya san wannan littafin, inda ya ji mai karanta shi, ko shi in yana jin larabcin kare ce ni na yi magudi wajen fassara, ya je ya karanta da kanshi, babu abin da zai gani na suka ko na zagi a jikin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. A'a, farkon littafin fa kawai abin da ya ce Kitabut Tauhidi wa qawlihi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun wa qawlihi ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Wa an Mu'adh bin Jabal qala kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya ce kaza, sai ya kare babu, sai kuma ya ce babu kaza, sai ya kawo aya. Haka yi tun daga farko har ƙarshe, ba kalmar ta ɗaya da ya kulla babi sai aya sai hadisi, tun daga farkon littafin har ƙarshen sa. Abin da yake yin istinbati sai ce wa fihi masail, al mas'alatu al-ula kaza, al mas'alatu thaniya kaza, ita kadai ce maganar sa. Amma babin da abin da ke cikin babin gaba ɗaya maganar Allah ce, maganar manzon Allah ce, maganar sahabbai da tabi'ai. Ga Kitabut Tauhid ne, qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. To kuma fa'tu bi kitabit tauhidi faqra'uhu ala talamizikum in kuntum sadiqin. Ku zo ku karanta mana Kitabut Tauhid, ku nuna mana inda aka yi zagin ko a shari'ar ko inda aka zagi wani sharifi ko jikan annabi mu gani. In mu idanunmu yana da yana, ku da kuke da gani kamar Zarqa'ul Yamama, ku zo ku nuna mana mu gani. Wai Zarqa'ul Yamama ce aka ce tana kallo abu ta tsawon tafiyar sati ɗaya. To ku zo ku nuna mana mu gani in ku ne Zarqa'ul Yamama. Kaga to ga littafin sa Masail al-Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahl al-jahiliya. Ga littafin sa Kashfu Shubuhat, na karantar da shi har sau biyu a Kano, sau ɗaya a Bauchi sau ɗaya, kowanne cikin ƙasar shida shida, tunda ƙasar ne takaitacce, a littafi ne takaitacce. To amma abin da yake faruwa, su yan bid'a kullum sukan zagi Ibnu Taymiyyah, sukan zagi Ibnu Abdul Wahhab.
Saboda waɗannan mutanen sun tsaya kan sai sunnar annabi ce za a yada a ban kasa, ba bid'a ba. To amma duk wanda ya tashi zagin ka baya cewa kai baka son ɗariƙa, sai ya ce baka son annabi, saboda ya ribato kwakwalan waɗanda suke bin shi. Dai idan aka ce baka son ɗariƙa, to me laifin ka dan baka son ɗariƙa? Amma idan ce baka son annabi, to kaga dukkan musulmi ya san kai mai laifi ne. Baka son iyalan gidan annabi, to haka suke zagin mu mu Ahlus sunna, su ce ba ma son annabi. Mu ko mun san mun fi su san annabi, tunda duk inda Ahlus sunna suke qur'ani suke karanta, hadisi suke karanta. Motsi kadan a ce an Abi Huraira qala qala Rasulullahi, kaji ko? To a wurin yan bid'a ba za ka ji wannan ba. Sai da ce kala Shehu kaza, an yi mafarki da wani yayi kaza, an yi mafarki, duk abin ya kare a mafarki. Amma mu ko motsi kaɗan ka ji inda ka an sa Bukhari ana karanta Ahlus sunna ne, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i Ahlus sunna ne, Bulugul Maram Ahlus sunna ne, Kitabut Tauhid Ahlus sunna ne, Riyadus Salihina Ahlus sunna ne. Ka je dukkan kowane masallaci ka gani. Amma duk inda ka je masallacin yan gargajiya da yan bid'a, ko huɗu ba tun lokacin Usman dan Fodiyo ake yi. Da an kusa zuwa ƙarshe kai ma ka san an kusa zuwa, yaro ƙarami ma za ka ga ya fara karkaɗe tabar masa, baba tashi. Eh, da an fara ainal mala'ikatu wal aina sahabatu wal awliya kulluhum saru ila rahmatil, kowa sai miƙe tsaye, lillazina ahsanul husna, kowa sai kaga abin ya zama al'ada, ya zama al'ada, ba ɗanɗanon addini a ciki. A taƙaice dai ya ƴan uwa, Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab malami ne na sunna, ya kafa daula ta musulunci, shi da al-Imam Muhammad Ibn Saud, shi wancan sarki da ƙarfin takobi, wannan malami da ƙarfin hujja. Da aka matsanta mishi ce ka zo gari na, na yi maka mubaya'a, zan baka kariya ka yada da'awarka, kai ka yi amfani da ilimi ne in yi amfani da takobi na, wanda duk ya taba ka ya taba ni, amma sharadin shine ka ci gaba da zama a gari na, in ka bar gari na ban yi alƙawarin kuma zan baka kariya inda zaka je ba. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya zauna suka kafa daula ta musulunci, yawan ga rubuce-rubucen sanan. Har yanzu idan yan dariƙa suna so su more su zagi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, dan Allah su yi photo start din wani shafi a cikin Kitabut Tauhid su raba almajiran su. Mu kuma gobe su ga shafi nawa za mu yi a cikin Jawahirul Ma'ani. Ba haka ba ne ba? To kaga a nan gurin a hakikanin gaskiya ba za su iya yin shafi ɗaya ba wanda yake ya nuna zagi a cikin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, ko ya nuna zagi a cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda dama shi in ana maganar Ibn Taymiyyah ba a maganar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ratan yayi yawa tsakanin su, in ana darafar da uwa ake. Duk zagin sa da suke cewa makiyin annabi, amma sun san har yanzu tun da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi littafin As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul zuwa yau sama da shekara 700 babu littafi da aka wallafa a wannan babin da ya kai kimar wannan littafin. In kuma suna da wani wanda wani shehi ko waliyi ya rubuta cikin waliyansu, to kuma sai su faɗe shi miji a ba da kariya game da manzon Allah. Dan a cikin Ibn Taymiyyah yake cewa wanda ya zagi annabi ko ya tuba sai an kashe shi. Yace tubar ta yi masa amfani a can, amma mu nan dole mu kauda shi daga ban kasa, datti ne. To wannan sai ka ce baya san annabi? Sai ka ce baya san annabi? Ku yi haƙuri in na tsawaita, kare kanmu ne muke yi, saboda kullum a ce ba ma san annabi, ba ma wani dan izala ya sai jarkan nono ɗaya ya je ya kaiwa babarsa ya ce ga nonon ki na biya ki. Idan kana Borno aka ce ina ne sai a ce a Kano, idan ka je Kano aka ce ina ne sai a ce a Zaria, in ka je Zaria aka ce ina ne sai a ce a Enugu, in ka je Enugu masu ma za su kara da kai gaba har sai sun kai ka teku. Labarin ne bai da tushe. Wai wani ya sai nono jarka guda wai ya biya babarsa, wai ya ce wai ya rama mata nononta, wai dan izala kenan mara mutunci wai yayi haka. Ko ba za su iya kawo wannan labarin ba, za su iya kawo wannan sanadin ba. Amma ba abin da za ku yi sai haƙuri Ahlus sunna, domin yanzu kasuwar sunna ita ce take ci, ma'ana jama'a suna fahimtar sunna dan ita ce ta dace da qala Allahu qala Rasulullahi. Yanzu mafarki ya daina ci, duk wanda ya mafarki ce zai gina hukunci a kai sai in ce a to ni kuma in na yi mafarki ne kuma sai in ƙyale na mafarki in ƙyale naka, in haka ne in girmama mafarki na mana. Ba magana mafarki yanzu. Shi yasa dole yanzu a zage dantse, wanda baya karatu ma da yayi, wanda ya ajiye littattafai ya nadi ya zauna yana cin albarkacin makaranta, yanzu duk lokacin ya wuce. Sai an fito an yi karatu riris, ka kare kanka a gaban matasa da abin da ka haddace na ayoyin Alkur'ani ko hadisan manzon Allah ko gyararren tarihi. Yanzu duk wanda zai kawo hadisi sai ya laluba, amma da mutum ko labari ya faɗa kawai sai ce kala Rasulullahi, amma yanzu sun san za a ce haza sahihun wa haza da'ifun, kowa sai ya kame bakinsa, ba mafarki.
Nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.